Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama na wata hanya mai matuƙar mamaki, ko in ce mai matuƙar amfani, wadda ta baka dama ka ga dukkan wani password wanda yake amfani da shi a cikin wayarka, ko da a ce ka manta. Zaka wani lokacin kana amfani da Facebook ɗinka ko Instagram ko kuma wani website wanda ka buɗe account, da kuma zaka kana so ka koma amma kuma ka manta wannan password ɗin wanda yake so ka buɗe account ɗin, ko kuma wanda yake so ka shiga cikin website ɗin ko kuma application ɗin. To zaka mutum idan ya ɗan iya ne shine zai je cikin Facebook ɗin ko Instagram ɗin ya je ya forgot password, bayan nan kuma sai su dawo masa da wannan password. To na kawo mana wata hanya wadda ba tare da ka shiga asalin website ɗin ba ko application ɗin ba, za ka iya gano dukkanin wani account wanda ka amfani da shi, sannan kuma da password ɗinsa. Sannan wayar taka za ta baka dama ka dawo da password ɗin naka, ko kuma ka goge wannan account ɗin naka, ko kuma ka canja password ɗin kamar yadda kake so dai. Duk abin da kake buƙata ka yi da wannan account ɗin naka za ka iya yi ba tare da ka yi amfani da wata hanya mai wahala ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku a bidiyon shine idan kana so gano wani password wanda kake amfani da shi a cikin wayarka, dukkan wani account da ka buɗe wanda yake da password, abin da aka yi shine zaka nemo setting ɗin kan wayarka. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayarka, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka nemo Google. Mafi yawanci kana zuwa ƙasa za ga account ko kuma suna mai, kana zuwa za ga an rubuta Google, to sai ka taba. Idan kuma ba ga Google din ba, ka iya zuwa wajen search setting ɗin nan, sai ka rubuta Google. Kana rubuta shine zai kawo ma. Bayan ya kawo maka wanda kuke gani gashi nan, sai ka taba, sai ka buɗe wannan Google din. Bayan ya kawo ma haka, sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ga auto fill, to kawai sai ka taba wajen. Kana tabawa nan zai tambaye ka. To nan muhimmancin gurare guda biyun da na farko shine kamar da na faɗa muku a farkon bidiyon da aka ga dukkan wani password wanda ake amfani da shi a cikin account din, to kawai sai ka taba auto fill with Google ɗin nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba, sai ka yi ƙasa. Bayan nan za ga password, to sai ka taba password din. Kana taba password a nan zai nuno ma dukkan wani website ko kuma wani application wanda ka amfani da shi a cikin wayarka ko kuma a cikin Gmail ɗinka. Nan kuma zai nuno ma da sunansa. Bayan nan idan ka taba, za ga password ɗin nasa wanda kuke gani duk gasu a nan. Yanzu misali, idan misali ka manta password ɗin Facebook ɗinka, kawai zaka biyo wannan hanyar. Bayan ka biyo, sai ka nemo Facebook ɗin, sai ka taba, shine zai nuna ma asalin password ɗin Facebook ɗin naka. To da yake ni a wannan wayar ba da Facebook, shi yasa bai nuna ba, amma da yake na da Instagram, kawai sai ka taba. Misali ka taba sunan abin da yake so gano password ɗin nasa. Bayan ka taba, sai ka sa password ɗin kan wayar ka sawa, shine zai buɗe maka. Bayan ya buɗe ma, nan za ga ya nuno ma username ɗin da ka amfani da shi a cikin wannan account ɗin naka na Facebook ko kuma na wannan account ɗin na wani website da ka buɗe. Sannan kuma ƙasa za ga password ɗin. Anan zai baka dama kai editing, ka canja password ɗin, sannan kuma zai baka dama kai deleting ɗin password ɗin. Haka zalika zai baka dama ga password ɗin. Kana so ga password ɗin naka, shine ga wata alama ido anan, ka taba shi. Kana taba, za ga password ɗin ya fito. Yana fitowa, to shikenan, wannan shine password ɗin naka. Ko da ce ka manta, anan zaka iya ganin kowane kalar password wanda ka buɗe shi a cikin wayar. Kana so ka delete na account ɗin naka da password ɗin, shine anan zaka delete, sai ka taba delete ɗin. Kana taba shi kenan, ka delete na account ɗin da kuma password ɗin. Ko da a ce ka shiga can website ɗin ko kuma wancan Facebook ɗin ko Instagram ɗin, wannan account ɗin zaka ya sauka saboda ka delete na account ɗin a cikin wayar ka kenan. To wannan hanya ta baka dama ka gano dukkanin kalolin password ɗin da yake amfani shi a cikin wayar ka, in ma social media ne, in ma wani website ne wanda kake amfani da shi. Anan muhimmancin wannan abu, idan ka dawo baya kenan, idan ka dawo cikin Google ɗin, idan ka nemo autofill ɗin nan, idan ka taɓa ga SMS verification code ɗin nan, wani lokacin akwai wayoyin da suke da waɗansu matsaloli haka. Idan kana so ka amfani da shi wajen buɗe wani account daban, misali na bankin ka ko kuma na Facebook ko kuma wani account daban, to idan ka je ka sa, to wannan wayar taka ta nuna wa dukkan wanda ya shiga cikin wani account ɗin password ɗinka da kuma username ɗinka. To wani lokacin kuma za a ga akwai bankin ka ko kuma application ne na bankin. Ko da a ce kana so ka amfani da shi a cikin wayarka, ana shiga kawai za a ga wannan autofill ɗin ya fito da sunanka da username. To wani lokacin ana samun matsala da yaron ka ne amshi wayar taka, yana sawa zai ga wannan abin ya cike username ɗinka da password ɗinka ya fito. Kana so ka kare kanka da wannan irin abubuwan, shine ga SMS verification code ɗin nan. Idan ka shiga autofill ɗin nan, kafin mu shiga inda muka shiga farkon bidiyon kenan, kawai sai ka taba SMS verification code, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba, sai ka kunna nan. Bayan nan za ga select in setting ɗin nan, ka taba. Bayan ka taba, kamar yadda kuke gani, shine zai tambaye ka kan cewa wace browser ce kake amfani da ita a cikin waya, ko sai ka taba browser app ɗin nan. Bayan nan sai ka taba shi haka. Bayan ka taba, zai nuno ma Dukkan wata browser take a wayar ka, to kawai anan sai ka zaɓi browser da kake so. In dai ka tashi yin wannan verification ɗin naka, in dai ka tashi sa password ɗinka da username, kafin a sa dole sai an sa waɗansu lambobi wanda za a turo mata cikin layin ka, in case saboda kada wani ya shiga ga sirrinka. To anan sai ka zaɓi browser, kana zaɓa kenan ka riga ka zaɓi browser da in dai aka tashi autofill ɗin nan sai an turo ma da SMS, in case saboda kada wani ya shiga. Kamar da na faɗa muku, za ga wani lokaci idan ka shiga bankin naka ko kuma application ɗin bankin naka, kana shiga za ga username ɗinka da password ɗinka ya fito, ko da a ce mutum yana kusa da kai. Ta ga mutum zai ga wannan password naka, amma an ka cike wannan abin shikenan, ka riga ka cike, babu wata hanya da mutum zai iya ganin password ɗinka, ko da a ce mutum ya sa sai sun turo mai da code asalin wayarka. Saboda haka wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san aikin su, sannan kuma mun koya 'yan uwanmu, in case saboda gudun samun matsala. Za ga wani lokacin kana amfani da Facebook ɗinka sai ga an cika mata password ɗin, amma kuma aka ta tunanin daidai ka rubuta. Don ka bi wannan hanyar za ga asalin password. Saboda haka kada ku manta ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.